Da wannan kotu take shawartar shi Hashim ya zauna ya yi karatun ta natsu, ya sauwaƙewa Munira.
Mai girma mai shari'a, gaskiya ba zan iya sakinta ba.
Hashim.
Munira.
Hashim, na ce ka sake ni, ka ce ba za ka sake ni ba? To ka sani, abin da ya faru a baya, wanda zai faru a gaba, billahi lazi siyanin ninkashi.
Munira, ina so ki sani duk abin da kika yi a bayan, yanzu ma na san karkari duk abin da zaki bai wuce ki ɗau rayuwata ba. To lalle ki sani ni a shirye nake na bada raina in dai akan ki ne.
Haka kace?
Ƙwarai ma kuwa.
Na ce haka kace?
Ƙwarai ma kuwa.
Ok, mu zuba mu gani.
Juna soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata raya aure kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri mai albarka na Kotun Masoya. Ina fatan a koda yaushe kuna kasancewa tare da ni domin ganin yadda take kasancewa a cikin wannan kotu tamu mai albarka ta Kotun Soyayya, wadda muke gabatar da shari'o'i daban-daban wanda suka shafi ɓangaren masoya da kuma yadda za a samo bakin zare a inda soyayya ta samu tasgaro. A satin da ya gabata mun gabatar muku da shari'a wadda ta ɗauki hankali ƙwarai da gaske, wadda aka yi ƙoƙarin yadda za a samo bakin zarenta, amma abin ya ci tura can a wancan mako. Hajiya Munira ta kawo ƙaran mijinta akan cewar tana so wannan kotu mai albarka ta sa shi ya sake ta, kasancewar tun da suka yi aure tsawon shekaru 25 babu alamun soyayyarsa ko dai a cikin ranta. Sai dai ta yi alkawari suka shafa waɗannan shekaru har suka sami 'ya'ya guda takwas, amma abin ya ci tura har kawo wannan lokaci da ake wannan magana da suka zama dattijai, babu soyayyarsa kwata-kwata a cikin ranta, wanda hakan ta sa ta ga dacewar ta ɗauko kafa ta zo wannan kotu, wataƙila ta iya samun nasara abin da take buƙata a zartan mata. Sakamakon mahaifinta wanda shine ya asasa auren tana masa alkunya, to amma kuma a yanzu baya duniya, shine ta zo wannan kotu domin kotu ta san yadda za ta yi a samu a raba aurenta da shi wannan bawan Allah Alhaji Hashim, wanda kun ji yadda bayanai suka to tiryan tiryan tun daga bakin shi Kawu Murtala da shi Alhaji Hashim da kuma ita kanta Hajiya Munira, inda Kawu Murtala ya batun cewar sun je nema wa Alhaji Hashim aure ne na wata baiwar Allah da shi Hashim yake so, amma aka samu akasi, iyayen waccan yarinya suka ƙi darajanta su, wanda wani bawan Allah ya fito a wancan lokacin ya karɓi buƙatar su, ya ce ya kamata kar su koma su shaida wa shi wannan bawan Allah Alhaji Hashim cewar wannan iyaye na wannan yarinya da yake so ba su gamsu da shi ba, ko kuma ba za su ba shi auren yadda yake buƙata ba. Saboda haka suka miƙa masa yasu akan cewar aje a yi masa tayi in yana so ya aura. Kuma a take ɗaya daga cikin kawunansa ko baffanninsa na ɓangaren mahaifi suka karɓi wannan buƙata, suka je kuma suka shaida wa ɗansu cewar ga abin da yake faruwa, wannan bawan Allah ya yi masa kyautar ya kuma sun karɓa masa. Shi ma kuma a take, saboda jin ɗacin abin da aka yi masa a wancan gida, ya karɓi wannan soyayyar, ya ce ya gamsu da wannan baiwa Allah wanda ita ce Hajiya Munira. To amma ita Hajiya Munira fa wannan al'amari bai mata daɗi ba, inda ta ce sam sam dama tun da aka kama ta yin wannan bawan Allah Alhaji Hashim, to fa babu soyayyarsa kwata-kwata a cikin ransa. Saboda haka ta zo wannan kotu mai albarka, kamar da ta ce waɗannan alƙalai namu masu ƙwazo suna gabatar da hukuncin da ya dace a koda yaushe, su yi mata alƙalanci su kuma cire aurenta daga jikin Alhaji Hashim, su zama a yanzu ba matarsa ba ce, ma'ana dai a raba auren, duk da fa wa'ancan 'ya'ya takwas da aka ambato a baya. A yanzu dai da nake wannan batu, tun waɗannan bayan Allah suna cikin wannan waje, amma suna can ba inda ake tattaunawa da su tsakanin alƙalai. Alƙalai za su zauna da su ɗaya bayan ɗaya su ji ta bakin su, su kuma ba su shawarwari na abin da ya kamata a zamantakewarsu ta aure. Idan hakan ya ci tura, to sai a dawo cikin wannan kotu A zo a bayyana, wanda muna fatan watakila za a iya samun nasara. A halin yanzu dai tuni muna tare da Hajiya Munira da kuma mijinta Alhaji Hashim, amma suna cikin can ba tare da alkalai, inda alkalai suka zaunar da su, suka titsiye su domin su yi musu nasiha da ba da shawarwari akan ko za su ɗauka. Watakila ita Hajiya Munira ta ji shawarwarin da su waɗannan alkalai namu za su bayar, tunda tun a wancan mako dama sun yi fatan aka zo a wannan makon watakila za a iya samun daidaito, Hajiya Munira ta ji cewar tana son shi wannan bawan Allah Alhaji Hashim, a koma a ci gaba da zaman aure ko don waɗancan 'ya'ya guda takwas. Idan kuma hakan ya ci tura, to watakila sai mu ci gaba da bibiya don mu ga abin da zai biyo baya. Sai dai amma mun makala abin na'ura wanda yake kasancewa na sirri, wanda za mu ringa gano abin da yake wakana a ciki. Al'umma na gida za su gani, kuma a nan ina fatan za mu kasance da ku mu juya ga wannan majigi da yake bayan mu domin mu kalli yadda wannan al'amura suke kasancewa. Ina fatan dai kuna biye da wannan kotu a koda yaushe kuma kuna ɗaukan darussa, domin wannan kotu a koda yaushe burinta shine ta samar da daidaito ta kuma ƙara ƙulle alaƙa tsakanin masoya wanda soyayya ta samu akasi, ake fatan a ci gaba da ɗorewa kamar koda yaushe. Bana fatan a samu wani daga cikin ku ya yi wani al'amari na tasgaro dangane da soyayya ga wanda yake so, ko mai ɗakinsa, ko kuma wanda suke soyayya da ita. A yanzu haka za mu juya tare da ku baki ɗaya domin mu kalli wannan majigi da yake gabanmu don mu ga yadda wannan zama na alkali da kuma waɗannan bayan Allah yake kasancewa.
Kotun soyayya, soyayya.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya.
Hashim. Hashim.
Mai girma mai shari'a.
Mun zaɓi ne mu zauna da ku saboda mu san irin shawarar da za mu ba ku kafin a yanke hukunci idan muka je muka shiga cikin kotu. A wancan satin ka bayyana wa jama'a cewa yanda wato mahaifin Munira ya karɓe ku da kai da mutanenku, ya nuna muku karamci, shi isa ka zaɓi ka zauna da ita cikin kunci da takaici akan ku rabu da ita.
Na'am, mai shari'a.
To Malam Hashim, a tunaninka baka ganin da akwai ranar da za ta iya canza halinta saboda zaman naku yayi daɗi?
To, mai girma mai shari'a, ba na tunanin akwai ranar da Munira za ta iya canza ra'ayinta a kaina.
Alkali Salman, na ji kana gyaran murya, ko da akwai magana ne?
Yes, my lord. Hashim.
Mai girma mai shari'a.
Ka gaya mana gaskiya. Kana son Munira?
Good question, Salman. Wannan yana da kyau mu tabbatar ko mu bincika shin yana santa ko ma baya santa. Wannan shine kawai mafita.
Ba na so na yi kotu ƙarya, mai girma mai shari'a.
To ai mu ma ba ma son ƙarya a nan kotun, Malam Hashim.
Mai girma mai shari'a, wannan abin da na faɗa muku shine ƙololuwar sirrin abin da na daɗe ina ɓoyewa ban faɗa ba.
Ya mai shari'a, ina ganin tunda abin da zai faɗa mana ya nuna sirri ne a zuciyarsa, me zai hana a bar shi kada ma ka furta shi? Ina ganin hakan shi ya fi kyau.
Bismillah.
Gaskiya ne, mai girma mai shari'a. Na karɓe ta haka ne sakamakon irin ƙololuwar mutunci da halaccin da mahaifinta ya mun.
Ni fa a ganina shi kansa mahaifinta baka taimaka masa ba. Muddin idan ka ci gaba da zama da Munira a haka.
Salman.
Ya kamata mu bayyana gaskiya domin rabuwar mutanen nan ta fi alkhairi a kan zamansu.
Abin da nake so ka gane, Alkali Salman, shine mu a nan mun fi so fa mu haɗe a ɗinke baraka da irin a ce wai za a zo a rabu. Ba ma son rabuwa, mun fi so a haɗe.
A ya mai shari'a, ina ganin da a zauna a cikin wannan yanayi na rashin fahimtar juna, ai gwara a rabu don saboda a samu sauƙin wato zunufin da za a ringa ɗauka. Ina ganin shine mafita, ranka daɗe, ita ce kuma hujjata.
Wato kana nufin kai ma dai kana tare da Salman kenan?
A ƙwarai ko, of course. Ya mai shari'a, hujjata ita ce da a zauna ana ta zaman zunubi kuma na rashin fahimtar kai da rashin fahimtar juna, ina ganin gwara Malam Hashim ya sauƙaƙewa ita Munira, shi ne zai fi.
Wato gaskiya ne, domin abin da ya isa wancan satin ai ta faɗa, ta ce suna so ne, tana so ne su rabu, ya sake ta, ba don komai domin ta koma gefe ta je ta yi ta istighfari, saboda ta samu ta ɗan goge laifuffukan da ta san cewa ta riga ta yi masa.
Yes, my lord, hakan ya yi daidai, domin shi ma gara ya auri wacce yake so domin ya ɗanɗana daɗin soyayya kafin ya koma ga Ubangijinsa.
Ya mai shari'a, ina ganin abin da ya sa mahaifin Munira ya haɗa ta da Malam Hashim ba don komai ba ne sai don gamsuwa da ganin tunanin cewar za su zauna. Amma tun da abin ya kasance haka bai ta faru ba, ko da mahaifinta a yanzu yana da rai, ba zai so ya ga Malam Hashim a cikin wani yanayin da zai dinga damuwa da kuntata ba. Saboda haka shi ne shawara ta baya da na ce a rabu ɗin.
Yanzu shekaru 25 ana zaman doya da manja.
Ai my lord, ana zaman doya da manja ne a cikin narkakken mai. Amma zaman doya da manja, my lord, ai kowa yana zaune ne a gefe. Amma shi wannan, my lord, ai soya shi ake yi tunda aka fara zama.
Hashim.
Ranka ya daɗe.
Wato Hashim, a gaskiya samun mutum irinka mai haƙuri, mai tawakkali da kuma riƙon amana a wannan society ɗin da muke ciki a yanzu, gaskiya sai an tona.
Mai girma mai shari'a, wannan yana daga cikin irin halaccin da mahaifinta ya mun, wanda kowa ya aka yi masa irin wannan halaccin dole ya saka da fiye da abin da ni na yi.
Ai my lord, ba kowa ne zai iya ba.
Well, Malam Hashim, mun gode da lokacin da ka ba mu. Yanzu za a zo a ɗauke ka a kai ka reception, ka zauna ka jira mu, za mu gayyaci Munira ta zo mu ɗan ci gaba da ita. Ga Malam Hashim, waiting room na reception. Ne so sai ka shigo mana da Munira.
Mun gode.
Madalla.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Munira.
Ya mai girma mai shari'a.
Ainihin ina ganin idan kika riƙi addu'a, kika ringa yi kuka, kika kai wa Allah kukanki, to Allah mai iya canza wato Zuciyarki ne, duk abin da aka yi miki zubi na cikin zuciyarki sai Allah ya musanya miki.
Ya mai girma mai shari'a, ba irin addu'an da ban yi ba, amma ba zan taɓa son sa ba.
Wace irin addu'a kike yi? Ta Allah ya raba ku ko kuma Allah ya daidaita soyayyarku?
Allah ya taimaki ya mai girma mai shari'a. Ba zan taɓa yin roƙo Allah ya saka min sansa a cikin zuciyata ba. Saboda idan na yi haka kamar na cutar da zuciyata.
A Malama Munira, rabuwa na fuskanci kike so ku yi da wannan mijin naki ko?
Sosai ma kuwa. Nakan roki Allah da ya nufe shi da sakina a kullum.
To Malamin Munirat, inda a ce irin addu'an da kike yi kina yin addu'a ne saboda Allah ya haɗa soyayyarku, ya haɗa ku, da ya fi akan irin wannan addu'an nan da kike, ko da saboda halaccin da mahaifinki ya yi, da tuni Allah ya riga ya canza ra'ayinki, kina ga kin fara son shi.
Ni a yanzu ban da wani buri da ya wuce kawai mu rabu.
A ke kuwa kina ganin idan kika rabu da mijinki kin yi wa 'ya'yanki adalci kuwa, Hajiya Munira?
Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ban rabu da shi ba tuntuni. Sanda na bar iyayana suka girma suka mallaki hankalin kansu, tukun yanzu na kawo maganar rabuwa, kuma da izinin Ubangiji ba abin da zai faru.
A Malama Munira, kina da ra'ayin ƙara yin wani auren kuwa?
Ban taɓa sa wannan tunanin a raina ba, kawai ni burina mu rabu.
To alƙalai, da akwai ƙararrakin da muke so za mu saurara a yau. Idan da akwai mai tambaya kafin Malamin Munira ta fita daga nan, dan Allah sai a yi mata.
A ya mai shari'a, ni ban da wani abu da zan ƙara tofa a wannan lamari a yanzu.
My lord, ai ina ganin ni ma ban da ta cewa.
To shikenan, yanzu idan ba abin da za ku ce, ina jin mun tashi daga nan sai mu koma kotu ne mu je mu yanke hukunci insha Allah.
To a halin yanzu tuni masu girma alƙalanmu, jagororin wannan kotu, suka je suka kammala wancan tattaunawa, kuma ga sunan har sun iso wannan kotu mai albarka. Kamar yadda kuke gani, ga babban alƙali nan, mai girma jagoran alƙalai, Alƙali Suleiman Abdallah, ga kuma mai bi masa Alƙali Salman Idris, ga kuma na ukunsa Alƙali Jamil Mustapha. Ga sunan suna neman gurin zama za su zauna domin su faɗa mana abin da suka je suka tattauna a wancan ɗaki da kuma yadda za su yi wajen shaida mana abin da ya zamanto an kamo bakin zare a shari'ar Hajiya Munira da kuma Alhaji Hashim. Ya masu girma masu shari'a, barkanku da shigowa. To a halin yanzu shi ma Alhaji Hashim wanda ake ƙara za mu buƙace shi ya shigo domin ya nemi wajen zamansa kamar yadda ya zauna a wancan mako. Alhaji Hashim, bismillah. Bayan Alhaji Hashim ya zauna, ita ma Hajiya Munira za mu buƙaci ta matso, ita ma ta zauna a wajen zamanta na wancan mako kamar da ta zauna. Hajiya Munira, uwar gida, ran gida, ranki ya daɗe.
Awalu.
Ya mai girma mai shari'a.
Nan ba gidan biki ba ne ko gidan suna ko abin nan, nan kotu ne, saboda haka ba a kirari a nan.
Tuba nake, ranka ya daɗe, ba za a sake ba insha Allah. To mai girma, masu girma masu shari'a, ga Hajiya Munira, ga Alhaji Hashim, ga kuma al'umma, ga ni duk muna kallo. Za mu ba ku dama a wannan fage domin ku labarta abin da ya wakana a wancan guri da kuma irin hukuncin da za ku yanke. Mun gode.
To jama'a, bayan zaman da muka yi da Munirat da kuma Hashim, mu alƙalai mun kuma zama kuma mun yanke decision ɗin da muke so mu ɗauka. To kotu dai ta yi duban tsanaki kuma ta zo da matsaya guda biyu wanda muke so mu ɗauka kamar haka. Na farko, wato mun gano cewa Munirat ba ta son Hashim kuma ba ta so ta zauna da shi. Sannan kuma da akwai barazana mai yawa idan har aka bar su suka ci gaba da zama waje ɗaya. Ko ciwon zuciya da hawan jini Su kama shi, sannan kuma idan suka kama shi kuma ya yi tasiri a kan rayuwar 'ya'yan nasu. Kuma idan suka yi hakan, 'ya'yan za su iya gwada hakan a kan mazajen da za su aura nan gaba. To, sannan kuma duba da faɗan Allah a cikin Alkur'ani, inda aka zaɓa mata mazaje, su ma mazajen aka zaɓa musu mata, don kowa ya samu natsuwa da soyayya. Sannan kuma Allah ya sanya tausayi da ƙauna a tsakanin su su biyun. Sai dai kuma wannan zaman babu ƙauna, babu so a cikinsa. Idan ku haka ne, zaman ku ba shi da amfani a ci gaba da shi. Oda. Sannan alƙalai sun yaba da halin Hashim na sanya sakawa mahaifin Munirat da alkhairi ta hanyar riƙe masa yarsa tsakani da Allah, sannan kuma ya sama mata ababen more rayuwa. Sai dai haka da Hashim ya yi da bai sani ba shine ba zai taɓa farantawa mahaifin Munira rai ba, saboda so yake yar tasa ta rayu cikin farin ciki da jin daɗi. To idan kuwa har bai samu wannan a tsakaninsu ba, rabuwar tasu ta fi muhimmanci. Da wannan kotu take shawartar shi Hashim ya zauna ya yi karatun tanatsu, ya sauwaƙewa Munira.
Mai girma mai shari'a, gaskiya ba zan iya sakinta ba.
Kotun soyayya ba ta sa mutum dole, sai dai kawai ta ba mutum shawara ya yi abin da ya dace. Idan ka ga za ka iya ci gaba da zama da ita haka, shi kenan.
Ashe ba za ku iya raba wannan auren ba kenan? In haka ne, ai babu amfani kawo kara nan wajen.
Malama Munira, wannan kotu tana so ta ja hankalinki da cewar duk abubuwan da kotun nan za ta yi, tana duba hujjoji ne masu ƙwari a kan mutum. Ba ta takura mutum, mace ko namiji, a kan sai ya yi dole. Saboda haka muna ba ku shawara ko muna ba ki shawara a kan in wannan kotun ba ta miki ba, kina iya tafiya kotu ta gaba.
Hashim.
Munira.
Hashim.
Munira.
Dan darajar mahaifiyarka da mahaifinka, dan darajar da kake musu, dan ƙaunar da kake musu, Hashim, na roke ka, ka sawake mu, ka sake ni, ba na son ka.
Munira, duk ina ƙaunar su, amma wallahi ba zan iya sakin ki ba.
Hashim, na ce ka sake ni, ka ce ba za ka sake ni ba? To ka sani, abin da ya faru a baya, wanda zai faru a gaba, billahi lazi siyanin ninkashi.
Manira, ina so ki sani duk abin da kika yi a bayan, yanzu ma na san karkari duk abin da zaki bai wuce ki ɗau rayuwata ba. To lalle ki sani ni a shirye nake na ba da raina in dai akan ki ne.
Haka kace?
Ƙwarai ma kuwa.
Na ce haka kace?
Ƙwarai ma kuwa.
Ok, mu zuba mu gani.
To.
Ashe kuwa mugunta kake nema ka yi mata, kuma ka kafa mata tarko.
Mai girma mai shari'a, wani irin kuma tarko kenan na kafa mata?
Munirat, ki je ki zama. Kai kuma Malam Hashim, zauna. Tunda dai ka san duk wani wanda ya kashe mutum mumini, makomarsa jahannama, kuma zai ɗauwama ne a cikinta har abada. Wannan ku shine makomar duk wata mace wacce ta ɗauki makami ko kuma guba ta kashe mijinta. Sannan kuma Shine makomar duk wani wanda ya kashe wani ba tare da hakkin shari'a ba.
Hashim, ka dubi girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka dubi girman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka sawwake mu.
Kin haɗa ni da abin da na fi so duk duniya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na sake ki saki ɗaya.
Oda. Huru.
Hashim, na ji daɗin wannan sakin da kai mun. Amma don Allah na roke ka, ka karasa wannan saki uku. Idan ka karasa wannan saki uku, zan ji daɗi, zan samu nutsuwa.
Shikenan. Munira.
Na'am Hashim.
Kin sa na aikata abin da Allah baya so, wato shine sakin aure. To amma tunda kin buƙaci haka, na sake ki saki uku.
Alhamdulillahi Allah na gode maka. Alhamdulillahi. Menene na salati? A wannan ranar farin ciki na ya kamata a ce kun taya ni farin ciki kuna salati. Allah na gode maka. Hashim, Hashim, na gode. Allah ya saka da alkai. Na gode sosai. Alhamdulillah. Na gode wa.
Tabbas ba haka kotun soyayya ta so ba, domin kotun soyayya waje ne da aka saba ɗaurewa ba wai warwarewa ba. Na tabbata.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Yi mana shiru dan Allah, wannan ba huruminka ba ne, ka nemi waje ka zauna.
To ya mai shari'a.
To jama'a, wannan ya ishi kowa darasi. Dan Allah dan annabi muna roƙon jama'a, duk lokacin da aka tashi yin aure tsakanin mutane biyu, ya kasance da akwai soyayya tsakani kafin a yi auren nan. Kada a yi aure babu soyayya. Auren dole ko auren sakayya ko kuma auren zumunci baya kai mu ko ina. A tabbatar ko da za a yi din, a tabbatar su waɗanda ake so a haɗa ɗin sun san me ake nufi da soyayya, sun karanci halin juna kafin a haɗa auren. Muddin ɗaya daga cikinsu ya ce bayya so, to gaskiya abin da nake ganin ya fi dacewa shine barinsa shi ya fi alheri. Alkali Salman, ko me za ka ce ne game da wannan?
Eh to my lord, na san wasu kan ce kakanninmu ko iyayenmu ana haɗa su aure ba tare da sun san juna ba, kuma su zauna. Mutane sun manta cewa kowane zamani da al'ummar da take zuwa. Wato su kakanninmu Allah ya musu zuciyar ɗaukar abu duk yadda ya zo musu. Sannan iyayenmu suna da biyayya ga iyaye. Kowane miji aka ba mace sai kaga ta ɗaura ɗamara ta karɓa hannu biyu biyu, kuma sannan ta yi masa biyayya. Kuma haka shi ma namijin idan aka ba shi aka aura masa mace, shi ma haka za ka ga ya ɗau ɗamara ya zauna da ita kuma ya karɓa. My lord, wannan shine dalilin da ya sa ka ga auren yake yin albarka har ya yi tsawo, ka ga an yi 'ya'ya, an yi jikoki, kuma an zauna lafiya.
Alkali Jamil.
Ya mai shari'a.
Kai kuma me za ka tofa?
Ya mai shari'a, abin da nake so in nuna wa al'umma shine auren dole ba halattacce ba ne fa a addinin Musulunci. Saboda haka jama'a kar su ɗauki cewar auren dole ko ya halatta a Musulunci. A'a, ana yin shi ne dai inda ya kama ko in ya dace. Sannan abin da nake so in nuna jama'a, Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai matar da ta zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam ta gaya mar cewar mahaifina ya aura mu mutumin da bana so. Inda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika a kirawo mana mahaifin nan nata. Lokacin da mahaifinta ya zo gaban Manzo sallallahu alaihi wasallam, Yake gaya mar cewar ya za ka aura wa ‘yarka wanda ba ta so. A nan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, shin kina son sa ne ko ba kya son sa? Duba da ganin cewar mahaifinta ne, ta ce ya Rasulullahi, na yadda zan aure shi, zan ci gaba da zama da shi. To amma a nan abin da ake so a nuna mutane, wannan baiwa Allah tana so ta nuna al'umma cewar a auren dole fa baya daga cikin halacci na lalle lalle sai an yi shi. Saboda haka kuma muna roƙonku da ku duba wancan al'amari, ku yi haƙuri, kun yi zama har na tsawon shekara 25, da ku yi haƙuri ku zubar da komai, ku zo ku haɗe don kuma ku nuna irin biyar da waccan baiwa Allah ta nuna sakamakon da iyayenku ne suka ba da ku. Wannan shine dai ya mai shari'a.
Kenan dai duk ita dai bata so ba, ta dai biyayya ne ga mahaifinta. Haka ne?
Haka ne ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, an gama da ni, zan iya tafiya?
Ina za ki je? Kin taɓa ganin inda alƙali yana zaune wani ya tashi ya fita ya bar cikin kotu? Ko ma ki zauna? Kyale ta. Wace ce wannan?
Amina, lafiya?
Amina, lafiya?
Kun san ta ne?
Ƙwarai kuwa, ƙanwar matata ce.
Ke baiwar Allah, ya aka yi? Ki natsu, kina da magana ne?
Duk abin da yake faruwa ina kalla a TV a gida. Shine yanzu da na ga an yi sakin ya sa na rugo da gudu saboda kar mutane su watse.
To, kuma zuwan nan naki zai canza hukuncin ne?
Insha Allah, ina fatan haka. Ya Hashim, don Allah ka taimake ni.
Ƙanwata Amina, ai na riga na sake ta.
Ai sai da ka riga kai sakin tukunna na zo.
To.
Ya Hashim, don Allah ka taimake ni kamar yadda ni gurbin yayata Munirat. Ka amince ka aure ni don Allah.
To a yau ma iya cewa lamarin ya zo mana da sabon salo, ganin a baya ma iya cewa Hajiya Munira tana cike da farin ciki, amma a yanzu ganin abin da yake faruwa ta murtuke fuska, amma kuma al'umma gurin nan baki ɗayansu suna cike da farin ciki da annashuwa. Ko menene dalilin haka dai? Mu ci gaba da bibiya, za mu ga yadda abubuwan za su kasance.
Awalu, surun tunka yayi yawa, ka ƙara dagule mana gidan. Ya isa dan Allah, ka nemi waje ka zauna. Amina.
Ya mai girma mai shari'a.
Me yasa kika nemi Hashim ya mai da ke gurbin yar uwarki?
Ya mai girma mai shari'a, ku taimaka ku roƙe shi don Allah kada ya ƙi amincewa. Wallahi zan yi masa biyayya kuma zan faranta masa fiye da yadda yayata ta yi. Na yi alƙawarin zan masa duk abin da yake so kuma zan guji dukkanin abin da baya so. Don Allah ku roƙan min shi kada ya ƙi amincewa.
Baki bani amsar tambayata ba. Me yasa kike ƙaunarsa, kike son sa?
Saboda mahaifina ya ji daɗi a duk inda yake. Ba na son wannan kyautar da ya yi ta girmamawa da karramawa ta yanke. Ba na so a zuri'ar Yaya Hashim su daina tunawa da mahaifina. Ina son wannan tarihi mai kyau ya ɗore har abada.
Masha Allah, amma ba nan gizo yake saƙa ba. Shin kina son sa?
Ina son shi.
Mutum ne shi mai kyawawan halaye da kyawun ɗabi'u. Wace mace ce za ta ƙi wannan mutum?
Ke Amina, ki iya bakinki. Da hankalina kuma na san abin da nake yi.
Ki yi haƙuri yaya, wallahi ban faɗa don ke ba.
Iko sai Allah. Hashim.
Ya mai girma mai shari'a.
Ga wata dama nan ya samu. Idan har kana so ka ci gaba da zama kana tuna da mahaifin Munira, ga ka ga kanwar Munira Amina. Kuma sannan ka tashi a ranar tsayuwa kana a matsayin sarkin nasa.
Ya Hashim, don Allah ka yarda da ni, ka amince da ni. Na yi maka alƙawarin ba za ka taɓa yin da na sani ba.
Kafin ka yanke hukunci, Hashim, za mu yi zaɓe. Alƙali Salman, kadeji, menene ka ce akan wannan lamarin?
Ai 100% Wannan dama ce da ta samu, bai kamata ya bata ta wuce ba.
Masha Allah. Alƙali Jamil fa?
Ya mai shari'a, ina tare da uwana Salman. Ni ma na goyi bayan duk wannan abin da ya faru.
To, alhamdulillahi. Awalu, kai kuma fa me za ka ce a nan?
1000% ya mai girma mai shari'a. Ai tunda batu ake na wuf, kawai a yi ƙoƙari su shige daga ciki.
To, sai gare ku 'yan kallo. Me kuka ce, shin a ɗaura auren nan ko kada a ɗaura? To Hashim, gare ka.
Amina.
Na'am.
Dan Allah, da gaske kina so na?
Ina son ka, kuma na yi alƙawarin zan maka biyayya.
Ni ma ina son ki. Kuma na amince wallahi zan aure ki.
Ko
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na wannan shari'a a yau, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. To amma kafin nan, kun ji yadda ta kasance a tsakanin shari'ar Hajiya Munira da mai gidanta Alhaji Hashim, inda bayan turka-turka daga ƙarshe dai kun ga yadda al'amura suka kasance. Allah ya yi masa tagomashi, ya ba shi ƙanwarta Amina a matsayin wadda za ta maye gurbinta. Duk da dai Hajiya Munira ba haka ta so ba, to amma za mu yi fatan alkhairi, mu ce Allah ya zaunar da su lafiya ya kuma ba da zuriya ɗayi ba da kuma waɗancan yara guda takwas da za ta ci gaba da riƙewa. Mun gode, sai Allah ya kai mu.
Kotun soyayya, soyayya.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Blood Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya,
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro, za su iya bin mu a shafukan sada zumunta, Twitter, Facebook, Instagram, har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.